Sa'id bin Zaid sunan shi Sa'id bin Zaid bin Amr bin Nufail bin Abdul Uzza bin Riyah bin Qurb bin Rizah bin Adi bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib. Yana haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ga kakan shi Ka'ab bin Lu'ay. Don haka shi ma yana haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda sauran asharatul mubashshirun da suke haɗuwa da shi a ɗaya daga cikin kakanninsu. Mun ce Ali bin Abi Talib da Zubair bin Al-Awwam su suke haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam tun kakansu na farko shine Abdul Muttalib. Akwai masu haɗuwa wajen Murra, akwai masu haɗuwa wajen Qusay bin Kilab, akwai irin Sa'id bin Zaid da yake haɗuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen Ka'ab bin Lu'ay. Sa'id bin Zaid ya tashi da baban shi Zaid bin Amr. Zaid bin Amr mutum ne wanda tun lokacin jahiliya bai yarda da bautar gunki ba. Haka ɗai ta bashi cewa bauta ma abin da aka sassaƙa bai yi ba. Don haka bari ya tashi zuwa neman addinin ƙwarai. Bai kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, baban shi kenan Zaid bin Amr ya haɗu da Yahudawa da Nasara, yana tambaye su game da addini. Wani ba Nasara ya ce, kana son ka zamna kan addinin Annabi Ibrahim? Addinin Annabi Ibrahim shine kauce ma bautar gumaka da bautar Allah shi kaɗai. Ya ce wannan kan, ya ce ammal hijaratu wal akhshab fala. Amma a ce mutum ya bauta ma dutse ko ya bauta ma katako itace, wannan bai kama da daidai ba. Har wata ran ya taɓa zuwa bakin Ka'aba, shi baban shi kenan, ya ce ya mutanen Makka, wallahi dukkaninku babu wanda a bisa addinin Annabi Ibrahim in ba ni ba. Mun san da mushrikai da Yahuda da Nasara kafin zuwan musulunci kowa cewa yake Annabi Ibrahim nashi ne. Don shi Allah ya haɗe su cikin aya ɗaya cikin suratul Ali Imran, ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Allah ce Annabi Ibrahim ba ba Yahude ba ne, ba ba Nasare ba ne, musulmi ne wanda ke tsayuwa akan tauhidi, ba mushriki ba ne. Ya kore ma Annabi Ibrahim ya zama ba Yahude ko ba Nasare ko kuma bautar gunki, ya tabbatar da shi akan addinin musulunci. Haka baban shi yake. Don haka ya fito da gidan da ake da fahimtar shari'a tun daga farko. Da musulunci ya zo, Sa'id bin Zaid yana cikin na farko farko da suka karɓi musulunci. Kuma cikin abin da ke nuna haka, ya karɓi musulunci kafin Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu. Dan uwan Umar bin Al-Khattab ne. Dan uwa taubashin Umar bin Al-Khattab ne. Sannan ya karɓi musulunci kafin shi, shi ke auren ƴar uwar Umar bin Khattab Fatima bintul Khattab. Kuma yana cikin sanadiyar Umar bin Khattab ya karɓi musulunci. In muna tuna kissa Umar bin Khattab, Umar bin Khattab da ya ce zai je ya kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin jahiliya, sai aka ce mishi zaka je ga ɗan uwanka can, mijin ƴar uwarka, shi ma ya karɓi musulunci da ita. Sai ya je gidanta, gidan Fatima bintul Khattab, ya ista karatun suratu Taha, suka ji shi suka ɓoye. Daga baya dai har dai aka karanta mai suratu Taha, zuciya ta yi sanyi, ya karɓi musulunci. Haka wannan Sa'id bin Zaid wanda yake shi ke auren ƴar uwar Umar bin Khattab ya taka gudunmuwa, ya ba da gudunmuwa babba wajen musuluntar Sayyidina Umar, Allah ya ƙara musu yadda gaba ɗaya. Sa'id bin Zaid haka ya zamna bayan ya musulunta, tun cikin musulunci na farko ya zamna a Makka da shi da mata ta yi ɗiya Sayyidina Umar, suka kyautata ya uwa Sayyidina Umar ɗiya Khattab, suka kyautata musuluncinsu da bautarsu ga Allah, suka yi hijira suka zo Madina. Sa'id bin Zaid cikin abin da malaman tarihi ke faɗi na tarihi ne na siffar jiki ne, shine mutum ne mai tsawo. Mun faɗi ga Sa'ad bin Abi Waqqas, mun ce mutum ne gajere wanda yake kala ta ba kala fari bace, kala ce wadda ta yi kama da kala wadda bai yi fari da haske ba sosai, sannan yana da gashi na ɗaɗɗe. Shi Sa'id bin Zaid dogo ne kuma mai dogon gashi ne, yana da gashi mai tsawo. Ya yi hijira zuwa Madina. Da ya hijira zuwa Madina, ya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a Madina da shi da matar shi, ɗiyar Sayyidina, shi ɗiyar uwar Sayyidina Umar. Suka zamna Madina, suka kyautata musuluncin su a Madina. A Madina Sa'id bin Zaid ya halarci dukkan yaƙoƙan da aka yi banda yaƙin Badar. Yaƙin Badar bai samu ba saboda da shi da Ɗalha, mun faɗi a tarihin Ɗalha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika su a Sham su dibo mai labarin ko su jiyo mai labarin wannan rundunar, wannan ir na Quraysh, wannan tawagar ta kasuwanci ta Quraysh wadda ita ta yi sanadiyyar yaƙin Badar. Wata Annabi sassa ya sa shi ɗan sa ido ga lamuran da ke aukuwa, mai kawo ma Annabi labari, ya sa cikin 'yan sandan ɓoye wanda zai je ya kawo mai labari, a haɗa labarin a je yaƙi.
Don shi ba su je yaƙin Badar ba, amma Annabi ya raba ya ba su, ya ba kowannen su rabo nai a cikin ganimar da aka samu ta yaƙin Badar. Da ya zo Madina ya sauka inda Rifa'a bin Abdul Munzir, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ‘yan uwantaka tsakanin shi da Abi Lubaba, ya yi ‘yan uwantaka tsakanin shi Sa'id bin Zaid da Rafi bin Malik. Rafi bin Malik, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ‘yan uwantaka tsakanin Sa'id bin Zaid da shi, suka kasance ‘yan uwa. Wannan daga cikin Sa'id bin Zaid daga cikin Almuhajirin, Rafi bin Malik da daga cikin Al-Ansar. Malamai sun faɗi falalar Sa'id bin Zaid. Cikin falala na farko akwai riganya da yi ga musulunci, watan ya riga ga musulunci kuma ya yi shaja'a. Na biyu, ya yi hijira da shi da matata, ya yi sanadiyar musulunta Umar bin Khattab. Sannan ya yi shaja'a, ya nuna ƙarfi wajen duk yaƙunan da aka yi wajen Annabi, tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka bayan wucewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya nuna shaja'a ta wajen yaƙuna, har ya kasance kuma an ba shi shugabancin Dimashq. Shine na farko cikin musulmi wanda ya fara shugabancin Dimashq. Abu Ubaida bin Jarrah ya naɗa shi shugabancin Dimashq. An ce Dimashq kamar Damascus ta yau ta Syria. Watan daga baya ne lokacin Sayyidina Umar da musulunci ya kai Syria, ya kai Sham, to sai kasance an ba shi shugabanci na Damascus ta yau, watan Dimashq. Abu Nu'aym al-Asbahani yana siffanta falalar Sayyidina Sa'id bin Zaid radiyallahu anhu, sai ce wa amma Sa'id bin Zaid bin Amr bin Nufail fa kana bil haqqi qawwalan, ya kasance mai yawan faɗin gaskiya. Walimalihi bazzalan, mai yawan ba da dukiya ta yi wajen ci gaban addini, wata mai yawan ba da dukiya sadaka. Wali hawahu qami'an wa qattalan, ga son rai ne ko kuma ga abin da rai ne take kawo mini sha'awa, mai bugewa ne, mai ajewa ne, mai kashewa ne, baya kula da son rai, watan ya fi ƙarfin son rai ne. Walam yakun mimman yakhafu fillahi lawmata la'im, shi baya cikin waɗanda ke jin tsoron zargin mai zargi game da Allah. In abu ya shafi lamarin addini ne, baya jin tsoron wani ya zarge shi. Yana cikin musibar da mutane ke ta fama da ita. Idan mutum yana jin tsoron a zage shi ko a zarge shi, yana ganin gaskiya sai ya bari, baya son ya faɗi. Wa kana mujabu da'awa, ya kasance wanda ake karɓar addu'a tai. Za mu zo mu faɗi wata kisa da ke nuna Allah yana karɓar addu'ar shi. Sabqul Islam, wanda ya rigo ga musulunci, ya musulunta kamar da muka faɗi kafin Sayyidina Umar. Shahida Badran bi sahmihi wa ajrihi, ya halarci yaƙin Badar da rabon da aka bashi da lada. Watan bai shiga wajen yaƙi ba, yana can Sham inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikai wajen ya ɗibo musu da shi da Talha bin Ubaidillah su ɗibo labarin watan tawagar nan ta Qurayshawa. Ragiba anil wulayati wa tashammara fi ri'aya, yayi nisanci, bai yi kwaɗan shugabanci ba, bai yi kwaɗan ya kasance cewa ya zan shugaba ba, sannan ya kasance dai mai kula da waɗanda ake shugabanci. Ya hana marayuwa ta yi abubuwa na jin daɗi domin su taimake shi wajen tsayawa ga bauta Allah. Sa'id bin Zaid ya kasance mutum wanda Allah ke ansa addu'ar shi. An gane haka lokacin da rigima ta haɗa su da wata mata tana buƙatar ta anshe mai gona ta, lokacin Marwan bin al-Hakam shine gwamnan Madina, a lokacin Banu Umayya ne. Tana son ta anshi gonar shi, makwabciyar shi ce, ga gonar ta ga gonar shi. Ta je inda gwamnan Madina Marwan bin al-Hakam, ta ce ya anshe mata gona, zalamani haqqi, ya zalunce ni ga haƙƙina, ya anshe min gona, gonan nan da yake cewa tashi ce makwabcina ba gonan shi ba ne, gona ta ce. Aka yi aka yi da ita ce lalle lalle gonar ta ce. Sai ya mata addu'a ya ce Allahumma ya Allah, in kana kadhiba, in ƙarya take, fa ami basaraha, Allah ka sa ta makwabce, wa alqiha fi bi'riha, Allah ka jefa ta cikin rijiyar nan da a cikin gonar. Wa azhar min haqqi nuran yubayyinu lil muslimina anni lam azlimha, ya Allah ka fitar da haske a rayuwata wanda musulmi za su gane ban zalunce ta ba. Gona ta ta mamaita ce, gonanta ne, gonata da rijiyar da a ciki da nake ɗiba ina ban ruwan gona ta ce ta ce. To Allah in ƙarya take, Allah ka sa ta makauce ta faɗa cikin gonar, Allah ka fidda gaskiya ta kowa ya san haka. Kuma wannan addu'ar da yana da muhimmanci. Marwan bin Hakam ba sahabi ba ne, duk da an haife lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da aka yi haka, lokacin Banu Umayya ne, mafi yawan mutane ba sahabbai ba ne.
To shi da yake cikin asharatul mubashshiruna bil janna, tana son ta kasan mai kima. Bayan ta mai ƙarya ta anshi gona ta an ba ta gona, kuma sai a dinga cewa a sahabban nan na manzo Allah kaga ya canye mata gona. Sai ya addu'a, Allah ka fidda gaskiya ta, Allah ka tabbatar da gaskiya ta, in ƙarya take Allah ga abin da nake so ka yi mata. Aka yi ruwa, wannan wadin na al'aqiq, wannan rafin ya cika da ruwa, ya fantsama a gonarta. Ta zo bata sani ba, ta makabce da daddare tana cikin gonar, ga ruwa sun yi ambaliya sun faɗa cikin rijiyar ta mutu. Sai kowa ya fahimci cewa lalle daidai addu'ar da ya yi mata cewa Allah ya sa ta makabce, ga ta makabce, Allah ya sa ta faɗa cikin wannan rijiyar, ta yana sanin ta faɗa cikin wannan rijiyar, amma ya ce Allah in ƙarya take fa, don haka ya tabbata ce kenan ƙarya take yi. Kuma Allah ya fitar da gaskiya ta, kowa ya san cewa mutum ne mai gaskiya. Akwai wajaje da yawa da ya yi addu'a Allah ya ansa. Yanzu abin tambaya, Sa'id bin Zaid yana da wannan falalar, to me yasa Sayyidina Umar bai sanya shi cikin ashabu shura ba? Mun ce waɗanda suka yi ashabu shura da Sayyidina Umar ya sa mutum shidda ne. Ya sa lokacin da ya zo rasuwa ya sa Uthman bin Affan, ya sa Ali bin Abi Talib, ya sa Abdurrahman bin Auf, ya sa Talha bin Ubaidillah, ya sa Zubair bin Al-Awwam, ya sa Sa'ad bin Abi Waqqas. Kuma lokacin Sa'id bin Zaid yana nan raye, kuma shine cikon sun asharatul mubashshiruna bil janna. Wata lokacin da Sayyidina Umar yayi wannan, ya sawo asharatul mubashshiruna bil janna, Sa'id bin Zaid yana wurin. Dama Abu Ubaida shine cikin su na 10. Abu Ubaida yana can shike shugabancin Sham. A Sham ne har ya saka Sa'id bin Zaid ya zan shugaban Damascus. A Syria kenan yasa ya zan shugaban Damascus. To yanzu shi Sa'id bin Zaid yana nan, amma Sayyidina Umar sai bai sa shi cikin asharatul mubashshiruna bil janna ba. Saboda me? Saboda na farko dan uwan shi ne, makusancin shi ne. Sayyidina Umar baya son wani abu da yawa ce mana nepotism, ya kawo wani dan uwa ne ya sa a mulki, ka a ce a to duk waɗannan mutanen ya kawo shi, shi dai na dan uwa ne ne ya sa. Na ɗaya kenan. Na biyu, yana auren ƴan uwar shi, haka shi dan gida ne. Kaga yadda sahabbai suke da wara'u. Yau mutum yana zawo irin wannan na kusa da shi ko da yaushe, ko mukamai aka bashi na gwamnati sai ya ɗauki suruki ne, ya ɗauko wani, ya ɗauko wani ɗan uwa ne sai ya ce gaya mukamin da aka bashi, kila kuma akwai wanda suka yi kamfen tare da shi suka wahala, amma wannan shine nashi, sai ya ɗauko ya sa a wannan wurin. To shi Sayyidina Umar sai ya ce to wannan ɗan tauba shi na ne, ɗan kawuna ne, ɗan baffa na ne, na ɗaya kenan. Na biyu, yana auren ƴan uwata, don haka ɗan gida ne, bai kamata in sa shi ba. Sai ka ce to amma ya sa ɗan ɗan shi Abdullahi bin Umar. Eh, amma Abdullahi bin Umar ya faɗi cewa baya da wani abu da zai yi, watan ba za a zaɓe shi shugaba ba. Iyaka kawai in mutum uku sun yi gefe, mutum uku sun yi gefe, sai ya kasance ya shiga cikin uku, an samu simple majority, an samu mutane sun kai huɗu gefe ɗaya, sai a ce an zaɓe su. Don haka Sayyidina Umar bai sanya Sa'id bin Zaid cikin ashabu shura ba saboda yana da ƴan uwantaka da shi, yana gudun kuma a ce saboda ƴan uwantaka da shi ne ya sa shi ciki. Allah ya ƙara yarda ga Sa'id bin Zaid, Allah ya ƙara yarda ga Umar bin Khattab, Allah ya ƙara yarda ga ashabu shura, Allah ya ƙara yarda ga asharatul mubashshiruna bil janna, Allah ya ƙara yarda ga sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya haɗa mu tare da su aljanna. Allah ya ba mu lafiya a ƙasar mu, Allah ya ba mu lafiya a jikin mu. Wayannan cututtukan da suke aukuwa a duniya gaba ɗaya Allah ya muna maganin su, Allah ya sa sun tafi kenan. Allah musulmi da suka mutu ciki Allah ya sa sun yi shahada, wayanda bata kai gare su ba Allah ya sa kada ta kai gare su. Sai mu haɗu a shiri na gaba na ƙarshe inda za mu yi magana game da Sayyidina Abu Ubaida bin Jarrah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.